A ce 'yan Neja Delta yau su suka zaƙe sai an ba wa jihar Lagos 60% derivation na harajin VAT. Kaga kenan su ma suna so maganan man fetur ɗinsu su ɗauko ta in an gama wannan, maimakon satin derivation a dinga basu sama da 100% ma derivation.
Wallahi yana ɗaya daga cikin abin da ya wa Arewa illa, rashin sanin haƙiƙanin tarihin Arewa da shugabannin Arewa irin su Sardauna. Duk duniya ta san cewar a lokacinsu zaka ga ana son Arewa.
Kai yanzu in banta siyasar ƙarshen zamani ma, har wani ka fito wai daga Kwankwasiya wai kana ba Barau shawara wai daina siyasa. Ai ku ya kamata ku daina siyasa, don mutanen jihar Kano sun gane ku 'yan coge ne, kun mai da jihar Kano bayan baya. Muna zargin yadda kuke wasa da biliyoyin nerorin jihar Kano, kuna gina kawunan ku.
Da su muka zargi tsohuwar gwamnati na sa 'ya'ya da mata a cikin harkar kwangila. Yau ga dumu-dumu dan wannan gwamnan da shi ake wannan harkar. Yau ga 'yan adaidaita sahu yanzu ana zargin za a biya ₦200, kai har ma falmaran za a ita kanta ba a san kuɗinta ba.
Idan kuka biyo mu sanna hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da garawa. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunan Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Biyo bayan matsayar da Majalisar Dattawan wannan ƙasa ta bakin shugabanta Godswill Akpabio ya bayyana game da turka-turkar ƙudurin dokar nan ta harajin VAT, da baya muka rawaito muku cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya umarci majalisun su dakatar da yin muhawara a kanta har sai ma'aikatar shari'a ta yi taza da tsifar suɗurorin da ake kokawa da su. Sai dai kuma daga bisani a zaman majalisar dattawa ta wannan Alhamis ɗin da ta gabata, kamar yadda kuka ji, shugaban majalisar Sanata Akpabio ya ce su ba su jingine tattaunawa akan wannan doka ba, domin a cewarsa babu wata barazana ko tursasawa da wani zai yi musu kan sai sun dakatar da yin muhawara ga wannan doka, wanda ya ce cike take da muhimman abubuwa masu fa'ida ga al'ummar wannan ƙasa. Jim kaɗan kuma da shaida wannan matsayar da majalisar dattawan ta ɗauka, daga bisani kuma an jiyo jawabin bayan taron da sanatocin kudu maso kudancin wannan ƙasar suka fitar ta bakin Sanata Seriake Dickson, wanda ya shaida cewa su kam sun cimma matsayar goyon bayan wannan ƙudurin doka da ake cece kuce a kanta. Bilasali ma za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta tsallake siraɗin majalisar, la'akari da a cewarsa yadda za ta taimaka wajen inganta kuɗin shigar wannan ƙasa, wanda kuma zai bunƙasa tattalin arzikinta, hususan ma na al'ummar yankin kudu maso kudancin da suke wakilta. Wannan ce ta sanya Mustapha Mai Royal ya shigo yana shaida cewa shi dama ya san arna, domin wai wannan matsayar da sanatocin kudu maso kudancin suka ɗauka ban gishiri in ba kaman ne a nan gaba.
Na faɗa cewa ƙullalle ajanda. Ta ya za a ce 'yan Neja Delta yau su suka zaƙe sai an ba wa jihar Lagos 60% derivation na harajin VAT? Kaga kenan su ma suna so maganan man fetur ɗinsu su ɗauko ta in an gama wannan, maimakon satin derivation a dinga basu sama da 100% ma derivation.
To amma su ai ba su kawo wannan ba, magana suke akan sun goyi bayan wannan doka.
Idan kai la'akari a bas da magana Seriake Dickson cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe sai an yi. Kaga wannan yana kamanceceniya da rigimar 1966, haɗewar kan Awolowo da Nnamdi Azikiwe, wadda suka haifar da rushewar dimokuraɗiyyar Najeriya. Don haka ina son in gaya wa duk sanatocin 'yan arewa, ku tsaya a yi wannan rigimar, domin mu arewa babu abin da muka Tanadar wa kanmu na gobe. La'akari da jihar Kano tana da ma'aikatan gwamnati 160,166. Albashin jihar Kano miliyan 13,000 ne. IGR ɗinsu miliyan 3,000 ne. Don haka yau idan aka daina samun wannan kuɗin, jihar Kano ina za ta yi wannan aikace-aikacen gadajen da wannan albashin? Kuma sai ta kori ma'aikata sama da 130,000.
Wataƙila wannan magana da Mustapha Mai Royal ɗin ke bayyanawa kan wakilcin ce ta sanya Abubakar Abdullahi Kana Baro shigowa yana nusar da al'umma kan zaɓar wakilin irin Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Halin da aka samu kai a ciki shine irin maganganun da ake gaya al'umma kullum, mu rinka lura da irin wakilai ko sanatoci da za mu rinka turawa. Kowa ya ji shugabannin sanatocin kudu maso kudu yau suka haɗu suka fitar da sanarwa ƙwaya ɗaya akan wannan haraji. Ran nan Deputy Senate President ya ce an janye wannan abun. Kashe gari Senate President ya sake dawowa ya ce wannan magana tana nan. Shi yasa muka yi murna da muka zaɓi Sanata Rufa'i Sani Hanga. Amma wani aka sake zuwa da shi yana nan ya tanaje shi, zai masa tsanka tsanka, kuma za su fita hanyar da za a yi a fatattake shi wajen ganin cewa an yanta arewa. Shine amfanin dadewar sabo. Saboda haka muna yaba masa. Shi yasa nake amfani da wannan dama a madadin shugaban Kwankwasiya Singa Market, Alhaji Mukhtar Muhammad Kwasan Gwami Liti kenan. Muna gaita yan kasuwa, yan Kwankwasiya wajen buɗe katafaren ofis ɗin Kwankwasiya Singa Market da za a yi ran Lahadi, da kaddamar da littattafan ayyukanta, da gyara da aka yi na tsarin shugabancin to da ni kaina nan Allah ya rabauta ni da zama PRO na wannan ƙungiya da Kwankwasiya Singa Market mai albarka.
To da yake Abubakar Abdullahi Kana Baro ya kawo mu ga batun yadda Arewa ke fuskantar koma baya, akwai wani hanzari da matashin ɗan kasuwar nan Alhaji Baba Ayako ya yi kan dalilan da ya ce shine ummul aba'isin da ya jawo wa Arewan shiga wannan yanayi da take fuskanta.
Wallahi yana ɗaya daga cikin abin da ya yi wa Arewa illa rashin sanin haƙiƙanin tarihin Arewa da shugabannin Arewa irin su Sardauna, su Abubakar Tafawa Balewa, su Murtala Ramat, su Sani Abacha. Duk duniya ta san cewar wa'annan bayan Allah sun fitar da Arewa kunya a idon duniya. A lokacinsu zaka ga ana son Arewa. Amma yanzu abin mamaki, 'yan majalisarmu da sanatocinmu da wasu daga cikin gwamnoninmu kwata-kwata ba su ɗauko hanyar da su Tafawa Balewa suka ɗauko ba. A'a, su a ina suka je suka samo sabon tarihin nasu? Amma ga Yarabawa nan har yanzu suna amfani da irin wasu yoyin da su Awolowo suka ban musu. Shi sa har yanzu gashi muna nan muna cin azabar su. Suna ƙoƙarin cewa ya za a yi Lagos ta zama wani ɓangare na Najeriya wanda ita ba a ƙarƙashin gwamnatin tarayya take ba, su zama da ita kamar ƙaramar ƙasa. Sai mun kalli tarihin baya, wane irin gwagwarmaya su Sardauna suka yi da kafa Arewa. Amma wallahi idan muka biya ta 'yan majalisar mu da sanatocinmu yanzu ba su da wannan tarihin kwata-kwata.
Alhaji Baba Ayako kenan, matashin ɗan kasuwa da ke taɓa sha'anin siyasa. Siyasar da jagororinta a wannan yanki irin su Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano ke bayyana inda zaren ya sulluɓe wa mahukuntan da ludayinsu ke kan dawo kan wannan dambarwar ƙudurin doka ta harajin VAT, har ma ta janyo suka samu saɓani a tsakaninsu.
Abu na farko wanda ni fara hange, ba waɗanda suka fi kusa da president a tsarin demokaradiyya na sama da gwamnoni. Maimakon su fito titi su tara jama'a su ce ga wata illa da za a cuce mu. Kuskure na biyu, sai shi vice president, shi ne shugaban majalisar ba da shawara na tattalin arziki. Da suka zauna su ma sai suka ce akwai illa. A ce aka sake tunzura mutane. Shi ma shugaban ƙasar da ya dawo ya ji cewa gwamnonin arewa da sarakuna sun ce dokan nan da ya aika majalisa da kuskure, cewa majalisar ƙasa ta tattalin arziki ƙarƙashin mataimakinsa sun ce da kuskure, sai kawai ce a je a ci gaba. Kuskure na huɗu, su shugabannin majalisar su ma suka kai kuskure. Kafin ai a kawo a fara karatun dokar, a duk duniyar Najeriya ta ji wancan koke-koke, sai su nemo su me illolin nan. Kuma abin da shugaban ƙasa ya gaskiya ya watsa wa mataimakinsa da gwamnoni ƙasa a ido ne. Ni fahimta ta.
Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau kenan, tsohon gwamnan jihar Kano. To gabanin mai wakafi kan wannan batu na dokar haraji ta ba dubar musada ku da kalaman da Mutaka ɗan Muhammad Gambo, kakakin ƙungiyar matasan Arewa na Maja, ya shigo da su wannan fili biyo bayan wani faifan bidiyo da ya ce sun saki da ya fito da gaskiyar Sanata Barau.
Yau gashi mun fito da bidiyo yadda DSP Sanata Barau Jibrin a wannan rana yake maganganu filla-filla a majalisar dattawa ta yadda za a warware matsalar haraji a Najeriya, wadda a iya ƙoƙarinsa Arewa za ta fi amfana ta ɓangaren yawan jama'a, kamfaninnika da bankuna da masana'antu, wadda kowanne a jiharsa zai biya haraji. Saɓanin a dokar da sai Lagos hedikwata za a kai haraji. Shine dalilin da isa su Sanata Ali Ndume ba sa son su ga an fito da wannan magana, kada 'yan Najeriya su ji su yaba wa DSP Sanata Barau Jibrin akan wannan abubuwa da izo da hi na ci gaban al'umma. Kuma shi shari ɗan aike ne, mun san siyasar ƙabilanci ce ta sa aka yi wa DSP Sanata Barau Jibrin wannan abin domin a ɓata masa suna da kima. Mun san kuma hannun 'yan Kwankwasiya a cikin wannan al'amari domin mun gansu sun gan mu. Daɗin gobe saurin zuwa. Idan aka duba yadda ya kawo wa Arewa Northwest Development Commission, ita ce wacce za ta warware duk matsalolin da Arewa take ciki.
Wannan martani da Muttaka ɗan Muhammad Gamba ke yi wa masu sukar Sanata Barau ɗin ya zo ne a yayin da shi kuma Nura na Annabi ke cewa dama ai sara da sassaƙa ba za su taɓa hana Barau ɗin ɗaukaka ba.
Ko kuna so ko ba kwa so, duk arewacin Najeriya babu mutumin da yake ƙaunar talaka irin Barau Jibrin Maliya. Ya samar da ayyukan yi ga matasa, ya taimaka ɓangaren harkar noma, marayu, ya taimaka wa security, 'yan siyasa, kai waɗanda ma ba sa siyasar, Barau Jibrin Maliya ya taimake su. Shi arewa ce a gabansa. Amma sakamakon wannan kuduri da shugaban ƙasa ya kudunduno ya bawa Barau Jibrin Maliya, daga karantawa ba a ma san menene ra'ayinsa ba, aka samu wasu gungun mutane 'yan bakin ciki suka fito suna ta surutai. To duk abin da za ku fito ku faɗa, Allah na tare da Barau Jibrin Maliya. Kuma mutanen arewa, musamman mu namu na jihar Kano, muna tare da Barau Jibrin Maliya. Babu abin da zai hana mu ci gaba da bashi gudunmuwa lokacin da Barau yake ayyukan alkhairi. Ban mu ji kuma malamai kun fito kuna yaba masa ko kuna masa addu'a ba. To masu faɗan alkhairi muna tare da ku, masu faɗan akasinsa kuwa aniyar ku ta bi.
Da waɗannan kalamai na Nura na Annabi za mu sada ku da warwarar da Honorable Abdulmuminu Jibril Kofa da ke wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a zauren majalisar ƙasa ke yi kan matsayarsa game da wannan ƙudurin doka ta bakin mataimakinsa kan yaɗa labarai Nura Ahmad.
Ina jin hankalin al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, jihar Kano, Arewa da kuma Najeriya cewa babu wurin da ko sau ɗaya na ce ina goyon bayan sabbin dokokin harajin 100%. Abin da na ce shine akwai batutuwa da dama da za su zama alheri ga Arewa da Najeriya, kuma mu 'yan majalisa na yankin Arewa mu yi amfani da rinjayen da muke da shi a majalisa mu goyi bayan duk wasu ƙudurorin da za su amfani Arewa, mu gyara dokar a yadda ba za ta cutar da mu ba. Kuma mu yi amfani da wannan damar dokar mu bujiro da wasu sabbi da muka tabbatar za su amfani yankin Arewa, kuma mu tabbatar da yiwa sauran jihohi da yankunan Najeriya adalci a tsarin dokar. Amma ra'ayin wasu shine a yi watsi da dokar gaba ɗaya. A matsayina na ɗan majalisa mai hawa huɗu, ban taɓa kuma ba zan taɓa goyon bayan duk wata doka ko ƙuduri da zai kawo illa ga mazaɓata ba. Amma duk da haka ina baiwa duk waɗanda matsayata akan dokar ɓatawa rai, musamman ubana jagoran NNPP Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, PhD FNSE, da irin shawarwarin da ya bani.
Nura Ahmad kenan da ke magana da yawun Honorable Abdulmumin Jibril Kofa. Shi kuwa Ali Gyara Hausawa, sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, shigowa yana da saƙon shugaban hukumar alhazai na jihar Kano, Alhaji Lamin Rabi'u Ɗan Baffa.
DG Alhaji Lamini Rabi Dan Baffa yana kira ga dukkanin waɗanda suka ɗaura aniya ta tafiya aikin Maka na shekara ta 2025 da su sauri su biya kuɗin su kafin watan Janairu, saboda za a rufe a 1 ga watan Janairu kuma za a fara biza a watan Fabrairu. Da haka kada mutum ya zo ya makara, ya zo yana da dama. Sannan ya ce a sanar da waɗanda suka yi aikin Maka a shekara ta 2023, sakamakon ɗauke wuta da aka yi ta wasu 'yan awanni a Makka da Mina, hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya ta biya dukkanin alhazai diya. Nan jihar Kano mun samu naira miliyan 375,397,680, ko kuma adadin alhazan namu jihar Kano 6,146, kuma kowanne a cikin alhazan da zai samu naira 61,000 da naira 80. Wanda ya san ya biya kuɗin aiki da shi a wancan karo, ya je ya kawo da ɗinsa hukumar alhazai, domin mai girma gwamna da kansa zai zo ilancin na biyan wannan kuɗi. Tun mu ashe a Najeriya wurin daɗi na nesa.
To da yake Ali Gyara Hausawa saƙo yake idawa, sai gashi kuma Sani Idris ɗan Kunkuru ya shigo da shawara ga wani jigo a jam'iyyar APC.
Kira ga mai girma Alhaji Bashir Tsamiya Babba, da gaggawa daga taimaka ka gaggauta ka bi wannan jam'iyyar, domin jam'iyyar APC ka taimake ta bata da niyyar taimakon ka. Kira ga mai girma advisor Alhaji Sunusi Siraja Madobi mai gidanmu da ka kankwasa ƙofa a jiya ɗauko mana Alhaji Bashir Tsamiya Babba ya bar wannan jam'iyyar da bata da amfani, da shi da Alhaji Awwalu Mai Dusa Jogana. Ku da jam'iyyar NNPP inda aka san darajar ku wajen injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, wajen mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf. In kuka yi haka kun fita kunyar Kano, domin Ganduje ba shi da niyyar taimake ku. Yadda ka taimaki Tinubu, Tinubu ka taimaki Alhaji Bayar Tsame Babba. Gezawa da ikon Allah nan ba daɗewa za mu shigo, za mu yi wa APC kaɗan rumbu. Ga wanda kai ma muna kwankwasa ƙofa, ka taho aka mutala ka taho a zo a haɗa kai a yi wannan harka a ci gaba da jihar Kano.
Sai dai Sani Idris ɗan kunkurin na miƙa wannan shawara a gabar da shi kuma Musubawu Gadar Ganduje ke cewa shi ko zama daram a jam'iyyar ta APC, ko dan yadda ya ce M Nasir Ja'oji na ɗawainiya da su.
Mai girma Honorable M Nasir Ja'oji, masoyin manzon Allah, yanda kake faranta wa al'umma rai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya faranta maka rai. Ka ba da empowerment na mutum 700, ka yi rabon motoci guda bakwai, kowace ɗaya akalla ta kai naira miliyan 17 da wani abu, wanda sai dai kaga ɗan majalisa ko ciyaman na local government ka raba wa mutanen gidanka masu hidimta ma. Wannan ta tabbata M Nasir Ja'oji yana tare da masoyansa, kuma gashi gobe bom zai fashe a jihar Kano, amma fa na siyasa. Mai girma M Nasir Ja'oji zai yi empowerment na mutum 1000. Kai M Nasir Ja'oji, Allah isaka ma da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya buƙata duniya da lahira. An ɗauko naira 50,000 an bawa mace ta jari, ai wannan abu abin alkhairi ne.
To kai ɗin da me ka rabauta a cikin waɗannan abubuwan duk da kake cewa yana yi?
Wannan gwagwarmaya muna yin ta dan al'umma, mun san komai daren daɗewa tun da layin yana ja, cikin hukuncin Allah mu ma zai zo kanmu.
Wataƙila irin wannan gamsuwa da Musubawu Gadar Ganduje ke bayyanawa ga M Nasir Ja'oji ne ya sanya Khadija Muhammad Tudun Murtala ke cewa ba ta da kalmar da za ta fayyace kan Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura sai san barka.
Na daɗe ina neman yaran AA Zaura bisa tagomashin alkhairin da suke yi a gidan rediyo. Don nima a taimaka min jarin da zan yi sana'a. Sai yanzu Allah ya sa aka haɗa ni da mai Huddaju. Sai na gaya mai matsalolina da nake ciki. Ga marayu, ga ƙannena, ga kuɗin haya. Hakan ya sa mai Huddaju ya ji tausayina, ya ce na iya ɗinki, ya sa aka shiga wani guri aka ɗauko min keken ɗinki don na koya in ringa sana'a da shi. Kuma an tallafa min da 10,000 don in je in koyi sana'ar ɗinki. Allah saka da alkhairi da wannan taimako da aka ban na 10,000. Yanzu gashi nan da ban taɓa tunanin Allah zai haɗa ni da wanda zan samu wannan jari ba, sai gashi Allah ya haɗa ni da mai Huddadi ya mun wannan taimako. AA Zaura, Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema.
Ko da Khadija Tudun Murtala ke bayyana hakan, sai gashi kuma Ibrahim Hamas Fly Over tashar Rami na fayyace irin ci gaban da ya ce suna samu a ƙarƙashin shugabancin ƙaramar hukumarsu ta Kumbotso.
Mai girma ciyaman ya kasa zaune ya kasa tsaye, har sai da je Ajawa da Damfan, akwai turakun jirgin ƙasa da aka yi wanda 'yan garin abubuwan bai musu daɗi ba. Ciyaman ce to tabbas sai ya tabbatar da an wannan mutanen yanki adalci wanda suke a ƙaramar hukumar Kumbotso, ya shiga ya daidaito domin a ba su haƙoƙinsu. Ɓangaren al'amura na ilimi ya je kai ziyara, kamar yadda mai girma gwamna ya ɗauki ilimi ya ce dole, to shi ma ya ɗauki ilimi ya mai da shi dole a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin shi rashin ilimi da kake gani ba ƙaramin matsala ba ce a rayuwa. Nake yabawa Dr. Sharu da Dr. Mansur domin ƙoƙarin su, domin su ilimin su ba fa na son zuciya ba ne. Har shi mai girma ciyaman Honorable Gali Fasad ba yan ilimi ba ne wanda za su nemi hanyoyin da za su azurta kansu. Ilimin suna amfani da shi domin samun ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
A yayin da Ibrahim Hamas Fly Over ke shaida hakan, sai gashi kuma Honorable Garba Balaya Marano ya shigo yana baiwa tsohon sakataren ƙaramar hukumarsa amsa biyo bayan kalaman da ya ce ya yi a kan gwaninsa Kabiru Alhassan Rurum.
Sakataren local government da naji ina taɓa kimar mai gidanmu Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, domin yana huce gona da iri. Mu tun da muke zaɓen dan majalisar tarayya ba mu taɓa zaɓen wanda yake kishin yankinsa kamar Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ba. Yayi doka kuma ya kawo mana aikin da aka bashi a constituency ɗinsa, kuma yana kawowa.
To amma baka ji an ce yana rawa a jam'iyyar da ta bashi wannan dama?
To ai lokacin da Kabiru Alhassan Rurum ya shigo cikin wannan jam'iyya shine ya busa mata numfashi, kuma an ci zaɓe bayan an je kotu.
Aka ki kula da yi, da shari'a ta zo diamond, aka nemo Right Honorable Kabiru Alhassan, su suka shiga suka fita. Allah ya tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf. Kuma bayan an samu nasara aka zubar da su, ba a ta tasu, ba a neman shawarar su, su ba su yi komai ma. Saboda haka dole su nema wa kansu mafita, tunda jama'a ne suka zaɓo su kuma jama'a suke wahaltawa.
Ba wai ga Garba Balaya Marano da ke sanyawa wakilinsu na tarayya rigar kariya ba, shi ma Ibrahim Ara Getso nasa martanin ya shigo da shi ga waɗanda ya ce suna nuna wa gwaninsa Sanata Barau Jibril yatsa a siyasance.
Mamman Bature, ka sani cewa Abba Kabir ya gama shekara 4, Barau ya gamar gwamna ya rama an taka mafice. Akwai wata mata na gar tambara, Barau ya fi ƙarfin ki bayan da kai. In kaga babar da ya rabar a lokacin gamar suna Barau addu'a Allah ba shi takarar gwamnan Allah da. Abba Kabir bai iya ba. Shekara 4 ka gama sauƙaƙa ka hanji ƙofa mai tabarara. Kuma yara ya burge ni ka da tuwaka Allah kai mu lokacin da ran ƙaurin aure a gidan Aminu Ado. Ka wannan madubu sai mun cire mai darura tukuna kwankwatiya ta mutu mu da mu APC ne ko Abba Kabir da neme ni wallahi ba zan dawo ba. Kai kuma garka har ka ƙara ka kawo gidan Barau wallahi ba mu karɓe ka ba. Ta mu da muka sani cewa ka ci amana mun sa iya tukun kuto ka sa jagulaka mun sallami ka tabtan oke kana rufe a baka mota a gidan hanga halon taimaka maka male kur a ce.
To ana maliyan kuma gashi suna mulkin Kano suna cewa ma populous for za su.
Ni bai baran Abba Kabir ba. Barau ya dina makaranta asibiti ne da Allah Abba Kabir bai samu takarar na ga maka shekara 4 da gama sakwa kuma na ga indime ka sani cewa Barau ya fi ƙarfin ka.
Ficewar Ibrahim Ara Getsan babu daɗewa sai gashi kuma Honorable Sale Kala Kawo ya shigo da wasu kalaman jan hankali ga Sanata Barau ɗin.
Tun farko da mun sani ma da Baffa Babba Dan Agundi aka gayyato cikin wannan tsarin, da yanzu kowa ya ja bakin sa yayi shiru, domin a duniya in ban da Barau yanzu babu mai tada wa 'yan Kwankwasiya hankali ba irin Baffa Babba Dan Agundi. Duk ɗan Kwankwasiyar da kake magana in dai a Kano yake, tun daga kololuwa zuwa ƙasa, in kamar maganar Baffa Babba Dan Agundi ko tafiya yake sai ya waiwaya, in a tsaye yake sai ya tashi. Yanzu daga fara ambaton sunan Baffa, mai girma sanata sun fara ja baya, an gaya musu abun tsoron su.
Wai waye gaya maka suna tsoron Baffa?
Duk ɗan Kwankwasiyar da yake Kano yana tsoron Baffa. In kuma ƙarya ne to ka gaya min kamar Baffa a Kwankwasiya, gaya min kamar Murtala Sule Garo a Kwankwasiya.
Amma aka zo zaɓe suka yi waje-waje kamar yadda suke faɗa.
Wannan kuma wani abu ne na daban. Ai shugaban ƙasa ma na kan kujerarsa an kada shi, ballantana gwamna a Kano. Duk Kwankwasiya ban cire wa kowa hula ba, babu jarumi kamar Baffa Babba Dan Agundi. In ka tambayi dan Kwankwasiya zai gaya maka damuwarsa Baffa Babba Dan Agundi ne, domin shi sanata karkatacciyar kuka ya zama daɗin tsallakawa. Ga mai girma dan majalisar tarayya na Kiru da Bebeji ya zo ya yi barankaɗa masa, amma sun ƙyale shi sun komo kan sanata. To sanata shuna musu Baffa.
To amma fa Sale Kala Kawon na kammala waɗannan kalamai nasa sai gashi kuma Musubawu a tanda na maidawa mai cewa Sanata Barau ɗin ya daina siyasa martani.
Kai yanzu in banda siyasar ƙarshen zamani ma har wani ka fito daga Kwankwasiya wai kana ba Barau shawara wai daina siyasa. Ai ku ya kamata ku daina siyasa don mutanen jihar Kano sun gane ku yan coge ne, kun mai da jihar Kano bayan baya. Muna zargin yadda kuke wasa da biliyoyin nerorin jihar Kano, kuna gina kawunan ku ku ce wai ku kuke samar da ilimi, ku kuke inganta rayuwar mutane. Zarge-zargen da muke muku ba duk lokacin da aka ce kun bata wata ƙasa zuwa kuke kuna gano manya-manyan kadarorin da kuke siya. Duk sanda ka ga Barau baya Kano to yana Abuja, duk sanda ka ga baya Abuja yana nan jihar Kano. Ba wani mutum da zai zo ya Kano tukin tsaye ya ringa tanin Sanata Barau Jibrin Male idan ya zama gwamna zai ƙyale shi. Billahi lazi muna so mu gaya muku yan Kwankwasiya, Barau ya fi ƙarfin ku. Na ja ke kin sani dukkanin wani abu da zaki zo ki faɗa sai dai mutane su je ki da idan kina magana ma kashe rediyo ake, ku daina kashewa, ku saurare ta ku ji abin da ta faɗa. In ta faɗa za mu zo mu gaya muku. Baki gwamnatin Buharin ba ne, wa kika taɓa taimako, wa kika ɗauka aiki, ko keken guragu baki iya bayarwa ba. Sanata Barau Jibrin Male tun daga kan gida, mota, babur, hajji, umara. Kai kuma Shamsu Kura muna so mu gaya ma Sanata Barau Jibrin Male yana da addu'ar magabata kuma kansa a haɗe yake ba a gidansu. Mu magana muke kawai ta jihar Kano da Sanata Barau Jibrin Male.
Honorable Musubawu a tanda kenan daga jam'iyyar APC. APC da Aminu William Rikadawa daga ƙaramar hukumar Madobi ke bayyana gamsuwa ga yadda ya ce Honorable Garba Kore na ƙoƙarin tsage gaskiya komai ɗacinta ga duk wanda jawabi ya zo a kansa.
Bisa faɗawa duk 'yan jam'iyyu gaskiya akan cewa a haɗa kai a cimma nasarar da wannan jiha tamu ta Kano take so ta cimma. Sai gashi malamai da suke a masallatai, Garba Kore na ta faɗakar nan su taya a taimaki addinin Allah a faɗakar, suka yi shiru da bakin su. Sai gashi yanzu da wuya ta zo ana cewa wai jihar Kano za su tara wa wata jiha haraji sakamakon wannan jihar ita ce masu kamfanonuwa. Ya za a yi masu kuɗi su zo jihar Kano su zuba jarinsu, wata Ta gwamnatin da ba ta son jihar Kano tana zuwa ta ruguje.
To an so aka yi tun ran gini tun ran zane, tunda a tubalin toka aka ce aka yi wannan aiki.
To ai gashi sun mai da jihar Kano baya. Duk ƙasashen duniya da suka ci gaba haraji suka yi. Allah ya yi alkawarinsa. Don haka malamai, ya rage gare ku, ku gaya wa mutane waɗanda suke al'amura marasa daɗi a addinin musulunci an zuba musu ido, to dole bala'i kala-kala zai zo in musulmi bai gyara ba.
Rabe bakin Aminu William Rikadawa babu daɗewa sai gashi kuma takwaransa Aminu Muhammad Adam na maidawa tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi martani kan wasu kalamai da ya furta a baya-bayan nan.
Tsohon kwamishina na ƙananan hukumomi da kake da awa ba a yabanka, to ai kai ina ganin lambar girma kawai da zaka samu shine wanda ifi samun dama, tunda kai ne wanda zargin badakala a ofishinka duk a gwamnatin Ganduje kai kafi, tunda majalisar dokokin jihar Kano kwanan ta fito da rahoto na zarge-zargen badakala a ofishinka. Inda a ce irin su China ne ko Korea, ai da tuni kashi yayi fari.
Waye ce baya yabansa da kake wannan
Ai da kansa izo ike faɗa ba a yaba masa, wai yana taimakawa mutane, tunda bidiyon yayi trending a social media.
To wannan ba rigima ce tasu ta cikin gida ba?
To an ma raina mutane. Har yanzu a garin nan akwai garurukan da ruwan tafki suke amfani da shi, amma ba a je an gyara musu ba. Yau kuma an zo an yi badakala da kuɗaɗen su. Ka duba Tudun Garu, mazaɓar Kanwa, kilomita nawa da birnin Kano, amma ba su da wuta, ba su da ruwa. To irin wa'annan ya za a yi da hakukuwan su? To amma ka san ita matsalar alfarma, wannan tsohon kamishina ina iya tabbatar maka da a ce siyasar ake, ai kuɗin aiki ofishin jam'iyya bai cancanta ba.
To da yake Aminu Muhammad Adam ya taɓo halin da mutane ke ciki a yanzu, bari mu sada ku da kalaman da shi ma takwaransa Aminu Gurgu Mai Fulo ya shigo yana yi kan yadda ya ce hukumar Karma na durƙusar da hanyoyin sufurin wannan jiha.
Daga ƙofar Dawanau zuwa filin Ɗan Tata, dukkan da ya zo ko riɗi ko doya ko waye, a nan mota take ɓarawa har mutane take dannewa ta kashe. Duk da naji yan kukuman nan suna zargin tsohuwar Karma ta ɗauki naira miliyan 1000 ta yi gaba da su. Mu a wajen mu duka ɗaya ne da wannan da su.
To amma baka ganin suna ta gyaggyara inda aka haƙe ɗin da kuke ta kuka?
Sai ka je ƙofar Dawanau, inda ya kamata a aikin ba nan ake ba. Ana zargin in an kwakwale ƙasar da birji sai a je a siyar. Yau kuma in ka bi duk jakin baban gidan garin nan da sun yi fenti, kuma da su muka zargi tsohuwar gwamnati na sa 'ya'ya da mata a cikin harkar kwangila. Yau ga dumu-dumu ana zargin dan wannan gwamnan da shi ake wannan harka. Kuma yau ga 'yan a Daidaita Sahu dama yadda na ce muku ku zaɓe mu PRP, ₦100 likimoniya take karɓa, ni kuma in karɓa 20. Yanzu ana zargin za a biya ₦200, kai har ma falmaran za a ita kanta ba a san kuɗinta ba. Maslahar ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Duka duka da waɗannan kalamai na SA Aminu Gurgu Mai Fulo ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Sauran Ɗinki da na shirya na gabatar ke mana fatan Allah sa damu da alkhairi.